وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waliyai iyayen 'ya'ya sun mana izinin mu ɗaura ma 'ya'yansu aure bisa wakilcin mazajen da suka nema, suka turo wakilai. Wakilai sun yi siga kamar yadda sunan manzon Allah ta tabbata, kuma an ba su aure, za su je su kai ma waɗanda suka turo su wakilci. Muna fata Allah ya ba aure albarka, Allah ya sanya a zauna lafiya, Allah ya ba su zuri'a tayyiba mai jin tausayi kuma da son addinin musulunci. Muna fata Allah ya sanya ya zama wannan aure albarka ne ga dukkanin musulmi da musulunci gaba ɗaya. Mu karanta Fatiha, sirrin da yake ciki Allah ya zauna da mu lafiya. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام. اللهم انت الحمد لله رب العالمين. Mun daura auren da ke tufatarwa ɗakin kwana ko da ake tsare masu mutunci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Biki Bidiri. Shirin Biki Bidiri shiri ne da ke shiga lungu da saƙo na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku yadda bukukuwa ke wakana. Sunana Aliyu Saini Baduko, wanda ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon dai shirin Biki Bidiri ya ziyarci ɗaurin auren iyalan gidan marigayi Malam Rabi'u Musa Ɗan Rumfa, wanda aka gudanar a masallacin Juma'a da ke garin Hayin Ɗanmani. Bikin da ya samu halartar iyaye, 'yan uwa da abokan arziki, inda aka ɗaura auren Suleiman Rabi'u da aka fi saninsa da Sakbaki da kuma ɗan ɗashishiya amaryarsa, wato Maryam, sai Halima Rabi'u wacce aka fi sani da Ta Annabi, da angonta Abdulrahman Nuhu. Kammala shafa fatan ke da wuya, sai muka ji ta bakin wasu iyaye da suka halatta wannan ɗaura aure.
Sunana Isiyaku Hassan Madaki.
Menene alaƙarka da wannan aure?
A wannan aure ɗana ne, kuma mutumin ƙwarai, mutumin kirki, wanda yake kuma maraya ne, kuma mahaifin shi dattijo ne sosai.
To menene fatan ku ga wannan aure da aka yi?
Kuma fatanmu ga wannan aure, muna fatan zaman lafiya, kuma insha Allahu muna fatan alheri a gare shi.
Sunana Musa Yahaya, limamin wannan masallaci na Juma'a. Mun fara Juma'a a wannan masallaci 1993 zuwa yanzu, na Hayin Ɗanmani.
Me kenan sunan shi?
Sunan shi Abubakar Mahmud Gumi Juma'a Mosque.
To ya kuka ji da wannan ɗaurin aure da aka yi?
Ɗaura aure ya yi muna daɗi domin gida da gida ne, dukkansu 'ya'yanmu ne. Sannan muna fata Allah ya sanya ya zama alkhairin alkhairai a cikin auren. Iyayen da suka yi ƙoƙari suka haɗa wannan aure, ladan da ke ciki Allah ya sada su da shi. Muna roƙon Allah kuma sharri in akwai shi ma ya tafiyar da shi a wannan tafiyar aure. Allah ya baiwa ita amaryar ikon yi masa ɗa'a da biyayya. Allah ya sanya ta zama matarsa ce ta aljanna, shi kuma Allah ya sa mijinta ne na shiga aljannanta. In Allah ya ba su zuriya, Allah ya ba su mai son addinin musulunci da jin tausayi. Allah ya zaunar da mu da su lami lafiya. Wa salamu alaikum.
Wasu daga cikin abokan angon masu bayyana farin cikin su ne da Allah ya nuna musu wannan rana na bikin abokinsu, kamar yadda suke cewa.
Sunana Musa Suleiman.
Menene alaƙarka da wannan ango?
Eh to, wannan abokina ne kuma ƙanina ne.
Gashi a yau yake angon cewa wani fata kuke a gare shi?
So mu dai mu ce Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya ba su zaman lafiya. Eh, wanda kuma ba su ba su ma Allah ya kawo musu wannan rana su ma su angwance.
A nata ɓangaren, mahaifiya ga wannan ango ta ce tana farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna musu ɗaurin auren 'ya'yansu. Sun shawarci ma'aurata da su kasance aure zama ne dai na haƙuri.
To, salamu alaikum. Suna na Rukayya Haruna.
Menene alaƙa ke da wannan?
To wannan aure mu dai muna farin ciki, 'ya'yana ne duka, da macen da namijin. Da shi ma kanshi angon amarya da 'ya'yana ne. To muna fatan Ubangiji Allah ya sa albarka a wannan aure. Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba. Allah kuma ya ji kan mahaifinsa ya gafarta mashi. Allah ya sabunta mashi rahama a makwancin shi. Ubangiji Allah sauran zuri'a na ba Ubangiji Allah ya sa dukkan wanda bai samu ba Allah ya sa ya samu mafi alkhairi. Allah ya sa ya samu mafi alkhairi, ko mace ko namiji, sauran zuri'a da yan uwa da abokan arziki duka Allah ya sa ma kowa albarka. Inda duka wanda ya halarci wannan taro Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Na gode.
Ita ma wata uwa ta bayyana farin cikin su ne da Allah ya nuna musu wannan rana.
Islam Suwaiba. Suwaiba Musa.
Me alaƙa?
Ni matsayina na ubansa ce.
To ya kuka ji da wannan rana?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya ce wadda ba ta da kama. Kuma mun ji daɗi sosai da wanda ya zo da wanda bai zo ba, muna godiya gare su, Allah ya saka da alkhairi. Su kuma wannan yara Allah ka zaune mana su lahiya. Duk wanda ya halarci taron nan da wanda ya zo ma da wanda yake ne zuwa Allah bai bashi iko ba, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Babban yaya a gurin wa'innan ango da amarya ya bayyana jin daɗinsa ne tare da farin ciki da Allah ya nuna musu wannan muhimmiyar rana, inda ya shawarci ma'auratan da cewa su san yanzu rayuwa ta canza ba yadda suke ba a da, wajibi ne sai kowa ya yi haƙuri da juna tare da riƙewa kowa amana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Sani Abacha wanda aka fi sani da shi. Ni yayan ango ne da amarya.
To ya kake ji a wannan rana?
To alhamdulillah, gaskiya ina matuƙar farin ciki sosai. Wani rana ne wanda baran taɓa mantawa da shi ba. Nauyi ne da Allah ya ɗora mana, Allah ya taimake mu muka sauke shi. Kuma muka sauke shi lafiya, alhamdulillah, ina matuƙar farin ciki sosai sosai. Na ji daɗi sosai sakamakon yadda muka ga al'umma, abokan arziki sun ba mu gudunmawa sosai sosai, kuma muna ma kowa fatan alkhairi wanda suka taya mu wannan taro. Muna son Allah, muna addu'a Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode sosai sosai, Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Me shawara ka ga ma'aurata?
To shawara na ga ma'aurata, to ai yanzu lokaci ne ya kai wanda sun canza daga matsayin da suke a baya, sun dawo matsayi na manyan mutane wanda kuma su sun sani cewar yanzu aure ba wai soyayyar da ake a shi za a dora ba. Ita rayuwar da kake gani an yi aure, to fa soyayyar da aka yi a waje ba shi ba ne, zama ne na haƙuri. Haƙuri ne kawai za a yi wanda za a ga daidai, za a ga ba daidai ba, kuma mutum ya tabbatar da ibada yake, kuma ibada akwai ƙalubale a cikinta wanda dole sai mutum ya yi haƙuri. Shawarar dan bara kenan.
A ƙarshe mai gayya mai aiki ango ya bayyana farin cikin sa ne wanda ya ce ba zai manta da ita ba a tarihin ƙasa ko duniya, sannan kuma ya yi wa ɗimbin mahalarta wannan taro da suka zo taya shi murna fatan alkhairi.
Sunana Suleiman Rabi'u.
Me matsayinka a yau?
Ayin dan mani. Yau ina matsayin ango kenan. Na shiga sahun masu iyali ne.
Ya kake ji a wannan rana?
Ina jin farin ciki sosai wallahi wanda ban taba ji ba a rayuwa.
Al'umma da dama sun halarci wannan waje, me ya godiyar ka a gare su?
Ina godiya a gare su sosai, ina musu fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wanda duk ya zo daga nesa da na kusa, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Ina farin ciki sosai a rayuwa.
Me saƙonka ga amarya?
Sako na ga amarya, ina mata fatan alkhairi. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Allah ya sa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد.
To mu ana Allah Ubangiji muke roƙo ya ba da zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin biki bidirinmu na wannan makon, a madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Ni Aliyu Said Baduko da ya jagoranta wannan shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.